Tammati min sharri ma khalaq. Tace duk wanda ya sauka wani masauki, sabon gida ne kai, gari ne ka shiga, sabon shago ne kai, da ka sa kafanka sai ka ce a'udhu bi kalimatin lahi tamma min sharri ma khalaqa. Bayan kai addu'an shiga gida, bismillahi kharajna, bismillahi walajna, wa ala allahi rabbina tawakkalna, sai ka ce a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq. Annabi ya ce lam yadurruhu shay, babu abin da zai cutar da kai, hatta yartahila min manzilihi dhalik, har ka tashi a inda kake zaune. Kenan ashe sai malamai suka ce, Imamu Nawawi ya ce wannan wajen idan gida ne Allah ya baka, kai wannan addu'an Allah zai kare ka har ka bar gidan. Kenan ashe malaman takara, ku ji tsoron Allah. Babu inda annabi ya ce dan an gina sabon gida a zuwa karanta Qur'ani a ciki. A'a, annabi ya maka umarni ne, idan ka gina sabon gida, kai mai gidan ka dinga karatun Qur'ani a ciki kullum, ba ka kira 'yan takara ka ba su su sha da kuɗi ba. Sun ci tuwon sallah a banza, sun ci wato ainihin naman ka a banza, kuma sun karɓi kuɗin ka, dan karatun Qur'ani ibada ne. In ka kira su, wanda ya zo ya karanta suratul Baqara ya tashi da lada, ya tashi da 2000. Kuma kariyan da kake nema ba lalle Allah ya bar ba, dan baka bi shiryan annabi ba. Annabi cewa ya iqra'u suratul Baqara, ku karanta suratul Baqara a cikin gidajen ku, fa inna shaytan tunfaru ko yunfaru min baitin tuqra'u fihi suratul Baqara. Haka annabi ya faɗa. Kenan karanta suratul Baqara ba rana ɗaya ba ne a gidan, kullun ne za a dinga karantawa, kullun ne. In baka iya ba, ka nemi me? Ka nemi MP ka sa a tsakiyar gidanka. Wannan shine sunnan annabi. Saboda haka yin takara a cikin sabon gida ba addini ba ne, ba karantarwan annabi ba ne. Annabi ya gina sabon gida, gaya mana suwa ya kira suka karanta a ciki, a faɗa. Abubakar ya yi sabon gida a Madina, a faɗi suwa ya tara suka yi karatu a ciki. Umar ya gina sabon gida, ya tara wasu. Usman ya yi sabon gida, ya tara wasu. Aliyu ya yi sabon gida, ya tara wasu. To malaman tsubu, a ji tsoron Allah ne bisa ra'ayi. Malaman Islamiyya masu fakewa da karatun Qur'ani ana cin kuɗin mutane, a ji tsoron Allah, a nemi sana'a. Eh, a nemi sana'a ustazai. Eh, ci da addini ne, a ji tsoron Allah. Saboda haka karanta Qur'ani a sabon gida a rana ɗaya ka ce a sauke maka ba shiriyan annabi ba ne, kuma wa annabin aka saukar da Qur'ani bai taɓa yi ba. Wa khairul hadi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da zaka faɗa ka je ka faɗa, kaga dama ka ce a'a ai Qur'ani ne, ai kaza ka, wannan kai ta bare da kai, amma dai ka san annabi bai yi ba. Kuma duk abin da annabi bai yi ba, kai baka isa ka sa mana shi ba matsayin addini. An gane wannan? Bid'a ta shida, mun ji karanta Alqur'ani a sabon gida baya cikin shiryan annabi. Karatun Qur'ani a sabon shago, malaman Islamiya sai a zo a samu mutum waya ce ya an gina sabon shago ne, saboda haka da Allah dan tura mun yara yan hufaz ga 5,000, sai su je su dan mana karatu a ciki. Biɗa ne. Yayi addu'a ya sa kafansa kawai a ciki, kullum ya ta karatu a shagonsa. Wannan shine abin da addini ya karantar da shi. Saboda haka kuma ga wata sabuwar biɗa wanda malaman Islamiyya suka samar. Idan dan takara ya tsaya takara, yana neman takaran gwamna, yana neman takaran sanata, sai ya laɓa ba ya samu malaman Islamiyya, mutanen Akala. Sai a zo mutanen Akala, sanata ne yana neman kujera, sai ya zo ya same ku, ya samu shugaban makarantar Islamiyya, a bashi 500,000 akan a sauke Qur'ani. Yau da yawa daga cikin ahlus sunna, saboda yunwa, saboda gaya, sun koma suna mene? Suna karya sunnan annabi. Takara, me bambanci tsakanin takara a cikin gida a baka kuɗi? Me bambanci tsakanin takaranka kai ahlus sunna da ɗan biɗa wanda yake yin takara, da kuma ɗan takara da ya zo ya baka kuɗi ka karanta masa Qur'ani? Me bambancin su? Duk ɗaya ne, duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. A ina annabi ya ce ai wannan? A ina ya ce? Kama yau wasu cikin malaman ƙungiya suna selecting ɗin yara su kai su Abuja, su karɓi kuɗi 1,500,000, shi ya cuce ku ya ba ku 3,000 uku da kuɗin mota, shi ya lashe kuɗin, ya ce ku karanta Qur'ani wa sanatawa ne, Allah ya fitar da shi akan kaza. A ina ka samu wannan? A ina ka samu? A ina ka samu?
A tara ku a raba muku Qur'ani da sunan ku karanta masa, a shiryan wa? Saboda ka Ahlus sunna, yunwa ba bai sa biɗa ta zama sunna, ya kamata ku san wannan. Yawa. Kwaɗayi da son sa jamfofi masu tsada bai sa biɗa ta koma sunna. Son hawa babban mota bai sa abinda ba addini bai komo addini. Kada ku zamo mutanen banza, sai an wayi gari idan talaka yayi biɗa da ku ce masa dan biɗa ne, amma idan sanata yayi biɗa shi ba dan biɗa bane. Idan gwamna yayi biɗa ba za ku ce masa dan biɗa ba. Ba shine abin da yake faruwa ba. Malami ya hau minbari ya ce hoto haramu ne, amma zai ɗauki hoto da gwamna. Ba zai ce wa gwamna hoto haramu bane, ba na ɗaukan hoto ba. Ba zai iya ba. To saboda haka lalle mu ji tsoron Allah, wayannan abubuwan sunna fa ba ta zama sunna a baki sai an tsarkake ta da aiki. Allah ya sa mu gane. Biɗa ta gaba, waliman mata a yayin aure biɗa ne. To ustazai masu zuwa a haɗa ka da ledan cincin. Waliman mata yayin da mace da ta yi aure ta kira ka, wai ta kira ka wajen walima, abinda musulunci ya sani waliman maza ne. Wa iza da'aka fa ajibhu, in an kira ka ka amsa walima in kana da hali, ka je ka wajen walima, sunna ne. Shi yasa yanzu ka baro Maiduguri taron ɗaurin aure, ka yi aikin banza ba lada, amma ka taho daga Maiduguri zaka zo waliman aure, wannan sunna ne. Kun gane maganar? Amma ka baro Maiduguri a matsayin ka na ustaz zaka zo ka yi wa'azin ma waliman mata a Bauchi, wannan kuma biɗa ne. Kama ka san saboda barna a yau ta kai ma matakin waliman mata yana iya wargaza aure. Kuɗin walima, kuɗin walima. Kaga ustaz ya zo ya tsaya yana ta sai ki riƙe mijinki wa karna fi buyuti kunna, su kuma sun shashshake, ana ta raba mene, ana ta raba taliya, ana raba me, ana raba zoɓo, ana raba fanta. Kai kana baza ayoyi a inda basu dace ba. Ana ba da abu mai daraja a waje mai daraja ne, duk suna nan a shashshake. Ya kamata ustazai a ji tsoron Allah. Dan son ka sha fanta a sati bai sa fa waliman mata ya zama halal malam. Waliman mata bai da asali a musulunci. Wai maganan cewa umsiya na Qur'ani da aka hana wancan sai suka dawo wai mace mahaddaciya ne da ta zo ta yi umsiya, za a yi safuwa yawmul Qur'an, biɗa ne, ba karantarwan annabi bane. Dan zaki aure, waye ce ki zo ki tara mutane? Nana Aisha an yi aure ta tarawa? Ha? Nana Fatima an yi auren ta wa ta tara? Wayannan duk bid'o'i ne, kuma biki su suke bata addini. Za a gama walima a fusa ta Allah, tun daga Asabar an yi chocolate night, an yi dinner, an yi Fulani day, an yi majalisi, an yi kissing day, an yi waye, duk an gama, kuma sai ana gobe aure sai a zo wai Allah ga walimanka. Wannan fusa ta Allah ne, kuma walima mata bai da asali a musulunci. Wai a ce wai ana so a hana su zuwa wajen dinner, to waye yace ta je ta yi dinner? Waye ce ta yi dinner? Dinner ba addini bane, ta bar shi kawai. Kamar yadda dinner ba addini bane, haka walima mata ba addini bane. Namiji shine zai yi walima. A faɗa wa mutane gaskiya kawai. An gane wannan? Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan kenan. Saboda haka waliman mata biɗa ne, saboda haka ustazai a ji tsoron Allah a daina zuwa. A gaya musu babu wani maganan ka je ka musu nasiha a wajen, ka gaya musu kawai ba addini bane. Wannan kenan. Wa illa in ba haka ba, kaga a wajen in ka je ka gaya musu abin da bai dace da san ransu ba, so da yawa ba cika shiryawa da su ba. Allah ya yafe mana. A baya ina jin within irin 2008 to 9 haka, lokacin muna zuwa irin wajen waliman mata din, in aka je wata ɗaliba ina iya tunawa a nan wani anguwa ta wajen santaral ɗin nan, mun je wajen waliman sai naga sun sa kayan da bai dace ba. Suka sa kayan da bai dace ba da an shashshake, an yi tabarruji haka. Da na tashi sai na yi nasihan auren akan tabarruji da barin 'yan mata, da kuma zuwa barin 'yan mata da ake su je ɗakin amarya su kwana tare da ita ba tare da wani muharrami ba. To na gaya maka, da na gama wannan nasiha, ni dai ba bani ledan ba. Da na ce wa iyaye mata, na ce an aka tashi daga nan kowa ta tisa yarta ta sa ta a gaba su yi gida, dan kwanan su a wajen da babu muharrami haramun ne a musulunci. Eh, da saƙon ya isa, amare suka zo suna tunkura baki. Ni da aka sallame ni ba leda kuma ba san ba sai an jima ko ruwa baban ba. To ya kamata ku ji tsoron Allah idan In har ka samu kanka inda akwai barna, to ka kawar da barnan. Wannan shine abin da ya dace. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda kamata ku ji tsoron Allah, waliman da kuke bayi da asali. Bai kamata akan walima a samu tangarɗan aure ba, saboda bayi da asali a musulunci. Bid'a ta gaba, bid'an taron yaye ɗalibai. Taron yaye ɗalibai. Eh, ai dama na ce muku yau dai ku karɓa da haƙuri. Eh, yau dai a karɓa da haƙuri. Yawwa, ku karɓa da haƙuri. Taron yaye ɗalibai bayi da asali a musulunci. 419 ne. Yaro bai haddace Qur'ani ba, ka zo ka kira babansa ka karɓi 100,000 ka laƙana masa izu 2. Yawa, 419 ne, kuma za ka je gaban Allah ka yi bayani. Saboda haka ustazai akal a ji tsoron Allah. Yawa, a ji tsoron Allah, musamman uban shi an gana da damshi, gidansu akwai fenti, babansa na da mota. Ina mai tabbatar maka haka za a zo a tatsi ubansa. Yaro bai haddace izu, yana izu 40 ma wani makarantar ake tunkuɗa shi a ce ya haddace, saboda ana buƙatan babansa ya biya 80,000. Wallahi ustazai, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Da ka bashi shahadatu zur, kuma da ka je gaban Allah ka yi bayani. Akwai wani bayani wanda duk wani ɗalibi mai taro da yake makalewa yana cin kuɗin mutane, da wanne yake makalewa, shine maganan da Imam al-Khatib ya kawo a riwayan Malik, wanda Imam al-Baihaqi ya kawo shi a cikin Shu'ab al-Iman, da yake cewa Ibn Umar ya rawaito, Ibn Umar da dan wa dan Umar bin Khattab ya rawaito, dan Sayyidina Umar, ya ce ta'allama Umar al-Baqara, ya ce Umar ya karanci suratul Baqara, ya haddace ta fi 12 sana, a tsawon shekara 12. Ka san su sabai suna hadda da sanin ma'anarsa da aiki da shi ne. Sadaka suratul Baqara shekara 12 yana haddata. Falamma khatamaha, lokacin da ya gama haddan suratul Baqara, nahara jazuran, sai ya yanka raƙumi ya raba wa mutane. Wannan maganan yana nan a cikin Ad-Durrul Manthur, kamar yadda Imam Suyuti ya kawo a tafsirin sa na Ad-Durrul Manthur. To wannan maganan duk wani ustazu dan akala dan son a ci taron wa taron yaye ɗalibai a ci lafiya, da ita yake kafewa. To bari ka ji kusan da malaman sunna suka yi akan wannan. Malamai suka ce, wa amma in kana zalika bi gardi ta'rifin nas, idan zama da taron ɗalibai da zaka yi wa ɗalibanka a makarantanku, domin manufan shine ka tara mutane ka karɓi kuɗinsu, wa mura'atihim, ka gwada musu yaro ya haddace Qur'ani alhalin bai haddace ba, wa mubahatihim, ka zo ka sa yaro yana doro yana kafaɗa, a je a sa yara su yi ɗinki kala ɗaya a shobe, suna ƙafafa suna takama, ba haka ake yi ba? A zo a wajen babansa a sa ya masa manni, a sa babansa ya saya masa keke, ya zo yana manna masa kuɗi saboda ya haddace Qur'ani. Kaji ya ce fala shakka annaha haramun, babu shakka akan yin wannan taron haramun ne. To ustazanmu, mun ji Sayyidina Umar ya sa an yanka me? An yanka raƙumi saboda me? Saboda ya haddace suratul Baqara. In ka zo ka taba ustazu dan akala ka ce masa dan me zaka tara mutane ka karɓi kuɗin su, sai ce ai Sayyidina Umar ma ai ya tara mutane ya ba su abinci. To shi Sayyidina Umar da ya tara mutane kuɗin su ya karɓa? Kai ka sayo saniya ka raba musu. Ustaz, sayo saniya ka yanka a wajen taron walima. In dai so kake da wane da Umar radiyallahu anhu. To shi Umar ba karɓan kuɗin su ba, me yayi? Daga jikin sa ya fita. To kenan ashe ustazai masu taron me? Masu taron yaye ɗalibai, nauyin taron ɗaliban a kanku yake, ba kan iyayen yaran ba. Karatun ya fita? In dai za ku yi, to ku nemo kuɗin ku ku yi. In kuma ba za ku yi, ku yi irin na Umar, shi da kuɗin sa yayi. Umar da kuɗin sa yayi taron. Umar shi ya ba da mene? Shi ya bayanka da kuɗin sa ya raba naman. To nemo kuɗin me?
Kuɗin kujeru kai za ka nemo, ba yara ne za su kawo ba. Yawa. Kuɗin walima, zoban da za a sha menene? Kuɗin man janareto kai ne. Kyautan da za ka ba wa yaro ma menene? Kai ne. An ji wannan? In ba haka ba kuma, to waye saka ka je ka karɓi kuɗin mutane saboda sun haddace Qur'ani? Waye saka? Waye saka? A ina ka samu? A ina ka samu, ustaz dan akala? A ina ka samu? Saboda haka a ji tsoron Allah a gyara wannan abun. Taron yaye ɗalibai da niyan kafafa da jiji da kai na yaro ya haddace Qur'ani bai gama ba, a karɓi kuɗinsa a zalunci al'umma, wannan ba daidai ba ne. Saboda haka ustazai a gyara, a gyara. In za ku yi taron, ku yi da kuɗinku. Idan uban yaro ne zai ɗauki kuɗi 100,000 ya baka, ya ce yana murna ɗansa ya haddace Qur'ani, gashi ihsani a gare ka, wannan daban, ka karɓa, fa kulu hani an mari'a. An gane wannan? Baban yaro ne sai ɗansa ya haddace Qur'ani a gabanka, ranan baka ma sani ba, sai ya taho da keke wa yaron, kai kuma ya saya maka sabuwan jincin roba fara mayya. Eh, ai ka san usazai yan akala akwai son fara mayya. Sai ya zo ba da sabuwar babur ya baka, to fa kulu hani an mari'a. Ya zo da 100,000, ya zo da miliyan 1 ya baka, ko ya sayi mota ya ce ɗana ya haddace Qur'ani, ga kyautar mota. Wannan fa kulu hani an mari'a. Amma ka baza iya kwaram ɗinka da ci da addininka, wannan kuma za ka ɓata wa sunna suna, za ka ɓata wa mene? Wa musulunci suna. Ko kuma dole ne mu gaya wa al'umma gaskiya don su gane abin da kake ba addini ba ne. Sai a karɓa da haƙuri, a nemi sana'an yi. Allah ya sa mu dace. Taron yaye ɗalibai bai da asali, mun ji wannan? Bid'a ta 10, fitowan mata takara, takaran mata a mazaɓu, mace ta fito 'yar majalisa, mace ta fito mene, ta fito rep, ta fito kansila, dukka wannan, ta fito takaran gwamna, abubuwa ne wanda wannan al'umman suka samar da su, wasu rubabbun malamai suka ba su goyon baya. Annabi ya faɗa mana, lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a. Al'umma ba za su taɓa rabauta ba matukan suka wakilta mace a kansu. Saboda haka ya kamata ku sani, fitowa takarar mace ya saba wa karantarwan annabi, kuma hakki ne akan mu, mu al'umman annabi, masoya manzon Allah gangariya. Duk wata macen da ta fito takara sai mun ga bayanta, sai mun kada ita, da mu da matanmu duka. Wannan shine yake gwada kana son annabi. In ta fito takarar reps, kada ka numfasa, ka faɗa wa matanka, ka faɗa wa 'ya'yanka da suke da ƙuri'a, ka faɗa musu sai an kada ita. An gane wannan? Wannan shine ke gwada kana kishin sunnan annabi, kana kyamatan wannan sabuwar bid'a da aka kawo ta cikin al'umma, aka dasa ta. Wa matan mu su fito su tsaya takarar gwamna, su tsaya takarar reps, su tsaya takarar sanata, wallahi ba karantarwar manzo ba mai kuma faɗa da karantarwar annabi ne. Saboda haka yana cikin abin da aka shigo da shi cikin al'umma wanda dole ne al'umma su yaƙe shi. Mu sa wa kanmu duk wata wacce ta fito takara sai mun kada ita, dai mace ce, dan gudanar da tabbatar da maganar annabinmu. An gane wannan? Allah ya datar da mu. Bid'a ta 11, dozin nake so in kai. Bid'a ta 11, zaman makoki, zaman uku, zaman bakwai, tarewa a gidan makoki. Wani na yawo ma da cokalinsa a cikin anguwa. Wannan bayi da asali kuma bid'a ne. Zaman makoki bayi da asali a musulunci. Abin da yake tabbatacce shine idan aka yi mutuwa, abinci za ka dafa kai usas, ka sa matanka ta ƙara hannu, ka ɗauko abinci a kula ka kai gidan mutuwa. Abin da annabi ya ce kai kenan. Amma sai ka zo ka tare kana jiran a sauke na rana, wannan fa ba daidai ba ne. Saboda haka ku ji tsoron Allah. Duk lokacin da aka yi mutuwa a anguwa, daga makwabta kowa ya dafa abinci ya kai gidan, ba wai a je a cinye musu abincin gidansu ba. Ga bakin ciki, ga cinye musu abinci. Saboda haka ba sunna ba ne zaman makoki, ba sunna ba ne. An gane wannan? Allah ya sa mu gane. Tunda muna bayani ne ƙarƙashin mutuwa, yana cikin wato ainihin bid'ar da mutane suka samar da ita zuwa kan Kabari idan an shiga makabarta da takalmi. Ya kamata ustazai kowa ya sani abin da yake a sunna annabi shine in ka shiga makabarta da ka haura kan kabari ka cire takalminka. Ba a zuwa jikin kabari da takalmi, cire takalmi ake yi. An gane wannan? Wannan bid'ar ya kamata mutane da suka samar da ita ya kamata su gyara shi, kuskure ne. Yayin da aka zo za a yi wato ainihin addu'a wa mamaci, akan sa kabarin a gaba ne. Za ka sa kabarin a gaban kai ka kalli alƙibla sai ka masa addu'a. Ba ko ina ke kallo ayi addu'a ba. Abin da ya zo a sunna kenan. Kai kadai kuma ba a yin addu'an jama'iyyan. An gane wannan? Wannan kenan yana cikin abin da ya kamata mu gyara shi. Wannan ya tuna mun da abin da ya shafi a zo a kira sallah a masallaci. Ana fara kiran sallah sai ka tashi da ka fara nafila. Yayin da ake kiran sallah ba a tashi a yi nafila, ka jira a idan da kiran sallah kafin ka fara nafila. Wannan da yawa ustazai ba su san wannan ba. Ya saba wa sunnan annabi. An gane? Yayin da kake zaune a masallaci ranar Juma'a sai liman ya fito, kawai liman na fitowa ka tashi ka fara nafila. A waye koyar da kai wannan sunna? Ba sunna ba ne. Mu ku gyara a cikin masallatai yanku na sunna. Jiyarwa bayan liman ba karantarwar sunna ba ne. An gane wannan? Kiran sallah a cikin masallaci ba karantarwar sunna ba ne. Sunna shine a kira sallah a wajen masallaci. Kuna gane abubuwan? Wayannan abubuwa ne na sunna wanda mutane da yawa suka kaurace musu, wasu ma ba su ma san su ba. To saboda haka ya kamata mu gane ba sunna ba ne daga kiran sallah a shiga sallah. Annabi ya sa tsakanin kiran sallah da shiga sallah shine qadra ma ya'kul al-insan ta'amuhu, gwargwadon yadda mutum zai ci abincinsa. To kamar mai cin abinci a nitse ba dan wawa ba, mu bashi minti nawa? A haba, 20 malam yayi yawa ba. Sai ka ce kana da tosheshen ciki. Minti 10 dai kai kuwa. Banda cin wawa, minti 10 idan ka ci abinci a nitse ka sha ruwa. Ta alal akalli minti 10, minti 15 ka gama cin abincinka. An gane wannan? Saboda haka ya ƴan uwa, zaman makoki ba addini ba ne, zaman makoki baya cikin karantarwan annabi. Allah ya datar da mu. Bid'a da ta yaɗu a ƙasar Hausa na 12 dozin, bid'an wato ainihin da ake sanya mata masu me, mata masu takaba su fita idan kwana 40 yayi. A sunnan annabi, annabi ya sa mace mai takaba ta fita ne bayan wata 4 da kwana nawa? Da kwana 10. Saboda haka a addinin musulunci babu inda annabi ya ce kin yi 40 ki fita, al'ada ne. An gane wannan? Saboda haka mace wacce take takaba ga yadda musulunci ya ce ta yi, wasu nukutoti. Abu na farko wato adamu wat'il uturi wat tayyib, ba za ta sa turare ba. Adamu lafsil hulli, ba za ta sa kayan ado ba, ba kuma za ta sa abun wuya ba, ba za ta sa dan kunna ba, ba za ta sa wato ainihin riga wanda yake mai ɗaukan idanu ba, ba kuma za ta fita ba sai da dalili mai ƙarfi. An gane? Kamar mace ba ta da lafiya tana ta kaba, tana iya zuwa ta je asibiti. Kamar ba ta da lafiya, ɗanta kai bayi da lafiya, tana iya kai shi asibiti da ta dawo. Duk wannan ya halatta. Amma babu inda shari'a ta ce in tana ta kaba ta sauke labulan ɗakinta. Babu inda aka ce a bata buta daban da butan mutane. Babu inda aka ce ta nutsu a cikin me hijabi da riga guda ɗaya. Tana cikin uwar ɗaki ma tana hijabi, tana tanar kuwa, tana nakuwa, tana ɗumuwa. Wannan ba karantarwan annabi ba ne. Saboda haka mace mai takaba a musulunci idan tana cikin uwar ɗaki ta cire hijabi ta sha iska. Mace mai takaba idan tana cikin uwar ɗaki ya halatta ta canja kayanta. Mace mai takaba ya halatta a zauna a yi taɗi da ita. In ta gama takaba gaba ɗaya kayanta ya halatta ta ci gaba da sawa, in ta gaji da su ta yi kyauta da su. Amma wai a ce wai kayan mai takaba in aka gama ba a sawa, wannan kuma canfi ne, ba musulunci ba ne. Ina ba ta an gane wannan. Saboda haka ya ƴan uwa, wayannan abubuwa dukkaninsu sun saba wa musulunci, kamar yadda Sheikh bin Baz ya kawo, ya ce nukutoti guda biyar su ne abubuwan da mai takaba ba ta yi, ba a so ta fita a gida. Saboda haka idan aka samu mace ta rasu kana da gidan haya, to ka bata ta gama takaban a ciki kafin tukuna, ko kuɗin hayan su ya kare. Dan an ba da dama ne ka tausaya mata, ba ka daga musu hankali sai sun tashi ba. An gane wannan? Idan ma ba su da shi, ko a anguwa kuna iya haɗa kuɗi ku ba da kuɗin hayan dan ta zauna ce ta kabanta gida, haka annabi ya faɗa. An gane wannan? Abu na gaba shine za ta sanya kaya ne na al'ada ba na ado ba.
Wanda zai ɗaga hankali. Abu na uku, ba za ta yi sanya turare ba, amma idan ta yi al'ada ya kama ta, tana cikin takaba sai al'ada ya zo, sai ta je ta yi wanka na al'ada, ya halatta ta saka mene? Ta saka turare da suke sawansu a yayin al'ada. Wannan ya halatta kamar yadda malamai suka yi ishara akan wannan. Sannan bayan haka ba za ta sa lalle ba, ba za ta yi dayis ba, amma ya halatta ta fita idan tana da wata buƙata wanda dole dole sai ita. Kamar kudinta ya makale, sai aka ce ba za a ba da kuɗin ba sai ta je banki. Ta halatta mace mai takaba ta je ta yi verification a banki ta dawo. An gane wannan? Kamar dama tana koyarwa, ana biyan ta albashi, sai aka ce ba za a ba da albashin ba sai an ganta ta yi thumbprint. Ya halatta ta je ta yi thumbprint ta dawo ɗakin ta. An gane wannan? Duk wannan musulunci ya tabbatar da wannan. Saboda haka wayannan bid'o'i guda 12 wanda ba addini ba ne, mutane suka mai da su addini, muna addu'a Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya, Allah ya mai da mutane kan tafarki na ƙwarai. Gaba na gaba na ƙarshe wanda zan yi magana a kansa shine gaban da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ishara akai akan fitinan ƴan Qur'aniyun, fitinan ƴan ƙalaƙato. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ishara akan fitinan ƴan ƙalaƙato zai bayyana, kuma sai gashi an samu kai tsamo-tsamo a ciki sosai ƙwarai da gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara a hadisi ingantacce wanda Imamu Ahmad ya rawaito da Abu Dawud, wato ainihin daga Miqdam, da yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yushiku ay yaq'ada ar-rajulu muttaki'an ala arikatihi. Annabi ya ce yana kusa wani zai zo rangaranga ana yawo da shi akan karaga, ko kuma zaka bar shi yana zaune akan karagansa yayi haka yana cewa za mu yi mangara. Yana cewa majabaki mangare shi, bari mu mangari malam wane. Bari mu mangari malam wane. Kana ji ko? Annabi ya faɗa kuma yana zaune ne akan karagan yanzu haka. Shine na masussuka. Yana zaune akan karaga. Yuhaddithu bi hadithin min hadithi. Za a zo a gaya masa ga maganan da na faɗa, ga maganan Annabi, sai ya ce a'a, fa ya kulu, sai a ce bainana wa bainakum, wato ainihin kitabullah, tsakanin mu da kwai iya Qur'ani ne, su ƴan da'awan Qur'ani zalla ne. Yace wa ma wajadna fihi min haramin haramnahu, duk abin da suka samu na haram a cikin Qur'ani shi za su ɗauka su haramta. Wa ma wajadna, wai sai su ce ala wa inna ma harrama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam islama harrama Allah. Annabi ya ce lalle ya kamata ku saurara, duk abin da Allah ya haramta to babu shakka kaman irin abin da Allah ya halatta ne. Abin da Allah idan ya halatta abu to Annabi ya halatta irin wannan abu. Idan Allah ya haramta abu to Annabi ya haramta shi. Shi yasa hadisi babu yanda za ka yi kai addini ba hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku tuna hajjatul wada, me ya ce? Bal yuballighu shahid al-ghaib. Annabi ya ce wanda baya nan, wanda yake nan ya isar ma wanda baya nan. Wanda ya tabbatar da ashe abin da Annabi ya faɗa addini ne, shari'a ne. Ina saboda haka ‘yan da'awan Ƙur'ani zalla ba lokaci da na musu tambayi dozin, amma ba zan yi tambayoyi biyar zuwa ga ‘yan da'awan Ƙur'ani zalla. ‘Yan da'awan Ƙur'ani zalla, muna neman aya tabbatacce da Allah maɗaukakin sarki ya ce a fassara wa mutane Alƙur'ani mai girma irin yadda na masussuka yake yi. Aya ne muke nema ƙara. Allah ya ce ya ayyuha a nemo ya ku wanda kuka yi imani ku fassara Qur'ani da yarurruka daban-daban, ku samu maji a kawo aya, a kawo wannan ayan. Wannan ayan muna nema a kawo mana ita. Wannan ita ce tambaya ta farko. Saboda in dai duk abin da suke so ƴan ƙur'aniyun suke yi sai ya tabbata Alƙur'ani, to a kawo mana ayan da Ƙur'ani ta ce ne, ta ce a fassara Alƙur'ani, kuma a fassara da wani yare na daban ba.
A fassara da wani yare na daban dan mutane su gane, majabaki har da majabaki a gefe. Muna neman aya. Tambaya na biyu, muna neman ƙalubale zuwa ga na Masussuka. Na Masussuka, kana da bugun Qur'ani na hannu a hannunka da ka rubuta shi da hannu. Muna neman ayan da ta yi umurni akan cewa ka rubuta Alƙur'ani da hannunka daga Bakara har Nasi, kuma ta tabbatar da Ƙur'anin da ka rubuta da hannunka ita ce Ƙur'anin da ya kamata a karanta daga Bakara har Nasi. Muna neman wannan ayan. Suna rubuta Ƙur'ani da hannunsu da bugun Warshu, su masa gabakka, su mene, su ajiye shi. Da muna neman ayan da ta tabbatar da a rubuta a kuma ajiye shi a cikin gabaka. Ina ba ta an gane. Wannan ita ce tambaya ta nawa? Tambaya ta biyu. Tambaya ta uku, ƙalubale ne zuwa ga Masussuka da magoya bayansa, ‘yan da'awan Ƙur'ani zalla. ‘Yan da'awan Ƙur'ani zalla. Mun sani daga Ƙur'ani daga Bakara har Nasi, a kwanan nan ka fito kake magana akan jamra, akan jamra da jifan shedan, akan tsayuwan Arafa ko? Muna neman a Alƙur'ani mai girma inda Allah maɗaukakin sarki ya ce kai ka sanya ihrami a jikinka, ka lankwaso shi ta ɓangaren dama yadda kai lokacin da ka je aikin haji. Ka je aikin haji, da ka je aikin haji ka sa ihrami a jikinka. Muna neman ayan da ta ce ka sanya ihrami da kalan yadda ka saka. Muna neman ta. Wannan ayan muke so ka kawo mana ita. Na Masussuka ya je ziyara ina? Madina. Muna neman ayan da ta tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna a Madina, ayan ƙarara. A kawo mana ayan da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukakin sarki ce yana zaune a Madina. A kawo ayan. Kuna da shi ne aramma? Naga kana ta tunani aramma. Ka ji lafazina, ayan da Allah ya ce kai tsaye Annabi yana zaune a Madina. Akwai irin su ya ahla Yathrib la muqama lakum farji, akwai wa mimman hawlakum min al-arabi munafiquna min ahli al-Madina maradu ala nifaqi. A'a, ayan da take gwada Annabi yana zaune a Madina lokacin da yake raye, ayan muke nema. Da har da ka taka garin Madina. Kazalika da kaje kabarin Annabi, muna neman ayan da ta tabbatar da Annabi yana kwance ne a ina? A Madina. Ka ce ba za a yi amfani da hadisin ba. Abin da ya sa shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka rawaito suka gaya mana nan kabarinsa ne, su ne suka rawaito hadisin da ka ki yadda da shi. To me yasa ka yadda da abin da suka faɗa kan cewa yana kwance a wajen, kuma ka je? Me yasa? To ka shiga cikin afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd, fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun. Kuma ita za ta same ka insha Allah ta'ala. Dillalin arna sosai. Saboda haka babu yadda za a yi addini ba tare da me ba, ba tare da hadisi ba. Imamu Shafi'i wata rana yana zaune, an taba masa tambaya. Tambaya aka masa, da aka masa tambaya sai ya amsa tambayan nan da hadisi. Sai wani ya kalle shi cikin 'yan ƙur'aniyun a wancan lokacin, sai ya ce masa, dama kai ma kana magana ne da maganan hadisi? Wai Imamu Shafi'i ne ke gaya masa haka, yake gaya Imamu Shafi'i haka. Sai Imamu Shafi'i ya ce masa, atazunnuni nasraniyan? Shin kana tsammanin ni kafiri ne? Aura aitani fi kanisatin, ko kuma ka ganni a coci ne? Ya ce masa, ko kuma ka yi tsammanin ni ɗin mutane ne na cikin mutanen ahalin zimma, waɗanda aka ba su daman su zauna su yi addininsu Amma ba za mu takale su ba, ba kuma za su yaƙe mu ba. Ya ce saboda haka duk abin da ya tabbata daga bakin Annabi ya faɗa ce ni na imani da shi, kuma na barranta da duk wanda bai yarda da hadisi ba. Saboda haka ya ƴan uwa, duk wanda ya rushe hadisi, damuwarsa ya rushe magana, ya rushe addini ne. Wanda ya ƙaryata hadisi ya sani, an masa nasiha ya ƙi yadda, kamar yadda Imam Suyuti ya faɗa, ya ce fa huwa kafirun murtaddun anil milla, ya ce wallahi kafiri ne, ya bar addinin Musulunci. Saboda haka shi yasa jahilan ƴan Qur'aniyuna muna musu uzuri da jahilci, ƴan da'awan Qur'ani zalla. Amma duk wanda ya san wannan da'awa ta Qur'ani zalla ta ƴan ƙalaƙato, ya zauna akai yana tunkuɗe hadisi, baya sallah irin na Annabi, bai ɗau yadda da maganan Annabi ba, baya yin wato zakka irin na Annabi, baya kuma kiran sallah, baya iqama, to wallahi tallahi idan ya mutu ya sani yake abin nan, ya mutu kafiri. Wanda bai sani ba, lamarinsa na wajen Allah, in ya mutu ya je ya haɗu da Allah. Saboda haka ya ƴan uwa, ku yi riko da sunnan Annabi. Sunnan Annabi baya yiwa sai an haɗa Qur'ani da hadisi. Duk wanda ya ce ɗan da'awan Qur'ani zalla ne, ƙarya yake yi. Dole sai ya haɗa rayuwarsa da maganan hadisi shi ma, dole ne. Saboda haka ya ƴan uwa, akwai tambayoyi da yawa, saboda babu lokaci sai zan takaita su akan biyar. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Kira na gaba wanda shine na ƙarshe shine nasiha zuwa ga al'umman Gudum ɗin Hausawa gaba ɗaya. Gudum ɗin Hausawa gaba ɗaya da muku nasiha da ku ji tsoron Allah, ku kula da tarbiyyar yaranku. Mu tsaya akan tarbiyyar ƴaƴanmu, mu kula da tarbiyyar matasanmu, mu kuma tsaya akan tarbiyyar matanmu. Mata da yawa yau tarbiyyarsu ya lalace, ba kawai a Gudum ɗin Hausawa ba, a dukkanin jihohi da kuma anguwanni da dama. Za ka samu matan aure da yawa yau sun ɗauki aure a matsayin hanya ne na rufin asiri wajen yawon zinace-zinace. Matar aure tana zina a waje. Matar aure ba ta iya zaman gida. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj jahiliyyati ula, a yau an watsar da shi. Rukun aure ya zamo wato ainihin wani irin babi na daban. Kowace mace yawo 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 kamar sun ci kafan kare. Kullum zaman gida ya gagara, su dai su yi kasuwanci, su dai su yi kuɗi, damuwar su kenan. Saboda ka tsaya akan hakkin matanka, ka kula da cinta, ka kula da shanta, ka tsaya akan hakkin ɗanka, ka san ina ɗanka yake kwana, ka kula da tarbiyyarsa, ka san suwaye abokansa, ɗanka ka jawo shi ya zama abokinka. Manzo Allah yana faɗa hadisin al mufrad na Imam Bukhari, yana cewa ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan falam yuhita bi nasihatin illa lam yajid ra'iyatal janna. Ba wani mutum da Allah zai bashi kiwo bai kewaye abin kiwon nan da nasiha ba, face sai bai ji kamshin aljanna ba. Saboda haka mu kula da tarbiyyar matanmu, mu kula da tarbiyyar ƴaƴanmu, mu tsaya akan sunna, mu tsaya mu yi sunna da gaske, mu tsaya akan tauhidi, mu yadda Allah madaukakin sarki shike wato ainihin azurtawa, bai da shi ke canjawa, mu yadda mun shiga damuwa gare shi za mu koma. Ƙasar nan tana cikin yanayi, an kai wa matakin 'yan bandit za su je su ɗauko matanmu su zo su yi zina da su suna yaɗa su. Ɗan bandit tsinanne ya zo yana zina da matar aure yana yaɗawa a ra'asil mala, kuma ka ce a yi sulhu da tsinanne? Hukuncin kisa ne a kansa, hukuncin kisa ne a kansa. Saboda haka babu sulhu tsakaninmu da 'yan bandit a Najeriya, babu sulhu tsakaninmu da 'yan bandit. Saboda haka ya Allah, babu da tsimi, babu da dabara sai a wajenka. Amma shawari na zuwa ga matasa shine magana da ake a Najeriya, wancan jam'iyyar APC, wannan PDP, wannan kaza, wannan kaza, har yanzu 'yan Najeriya sun kasa gane darkness psychology da ake yawo da shi a cikinsu. Abinda ko tsarin da suke kiransa da suna mene, divide and conquer. Wannan divide and conquer da kake kallonsa, idan ba mu yi hattara ba, shi ne dawo da gwamnati mai ci ta ci gaba da murƙusa mu. Har yanzu 'yan Najeriya sai sun gane, matasa sai sun gane da su je su karɓo voters card. Abu na farko kenan. Abu na biyu, sai mun yi ƙudirin sauke duk wani mai mukami daga sama har ƙasa. Duk wanda ya ɗanɗana wata jam'iyya, ko a ina yake, sai ya sauka. Ba maganan wata jam'iyya. Ya yi jam'iyyar APC, yanzu ya dawo PDP, shi ne ne.
Ya yi jam'iyyar ADC ya koma APM, shine. Ya yi PDP ya koma APC, shine. Saboda haka 'yan Najeriya matasa, sai kun gane, duk wanda ya riƙe madafun iko a wannan tenuwan, sai mun sauke shi, kowaye shi, ya dawo gida ya ci shinkafa a gidansa. Kun manta canjin da aka yi a lokacin Buhari? Suwa suka tara wa Buhari kuɗin kamfen? Da kuɗin wa aka saya masa kuɗin jirgin zirga-zirga? Da kuɗin suwa aka saya masa motocin zirga-zirga? Me yasa ba za mu nemi nagartaccen mutum ba? A kowace jiha ya kamata matasa ku fitar da jam'iyya mai zaman kanta. Duk waɗannan jam'iyyun ku watsar da su, duka ku watsar da su, dukkan su ku watsar da su. A fitar da jam'iyya mai nagarta, ku tsai da gwamna yadda kuka tsai da Buhari kuka kawo shi, ku tsai da shugaban kasa yadda kuka tsai da Buhari kuka kawo shi, ku tsai da sanata yadda kuka tsai da Buhari kuka kawo shi. Ku dubi mutane masu nagarta. Ina faɗan wata magana, ina faɗanta ne tsakanina da Allah. Duk wanda ya bani kuɗi na siyasa ko ya ce an bani kuɗi na siyasa, in ya rufa mun asiri, Allah ya la'ane shi. Kai, idan ya mutu ma ya taso ya yi bayani. Amma akwai wani mutum da muke ganin hala idan har ya iya karɓan ƙasan nan, matasa suka tsaya a kansa, zai iya tsina na wani abu, shine Mejo Hamza Al-Mustapha. Tsakani da Allah, ka koma ka je ka ji manufofin Mejo Hamza Al-Mustapha, ka ji, ka ga yadda ya san ƙasan nan a tafin hannunsa. Matasa fa sai kun tashi. Maganan cewa wai babu kuɗi ba za su bashi ba, ƙarya ne. Waye kawo wannan gwamnatin? Ku ne a Muslim Muslim. Waye kawo gwamnatin Buhari? Ku ne. Yanzu idan kuka tsaye da Mejo Al-Mustapha dan ku gwada shi, Mejo Hamza Al-Mustapha, ku kawo shi, ku cire kuɗin ku, ku sa shi, in ya ƙi ku kada shi a tenuwa na gaba. In bai muku abin da ya kamata ba, ku kau da shi, ku kawo wani. Amma wayannan ni ban ga mai alaman canji a cikinsu ba, ko mutum ɗaya babu. Sai dai ka yi magana mai dama dama. Wannan ita ce gaskiyar magana. Matasan Najeriya, sai guguwar canji ta taso daga sama har ƙasa tukunna kafin su shafa kansu ruwan sanyi. Duk gaskiyar kankana wannan gwamnatin da aka dawo gida, duk zaluncin ka da ka dawo gida. Muna so ne mu ɗaura wanda bai taɓa yi ba. Duk wanda ya taɓa riƙe wata madafun iko, ku dawo da shi. Ku tsaya ku kafa jam'iyya, ku tsai da nagartattun mutane. A kowane jiha akwai nagartattu, a kowane jiha akwai. Amma abin da ake yawo da shi a kwakwalenmu shine wai ba za a ba su ba. Kamar yaya? Waye ba Buhari? Ba Allah ba ne? Ka manta da ƙasar nan, waye tsammanin cewa Goodluck zai mika ta cikin sauƙi? Ba a shirya wa yaƙi ba, ba a yi tunanin ƙasar da ta tarwatse ba. An yi yaƙin, addu'a bai danna ƙasan ba. Ku kawo Mejo Hamza Al-Mustapha, ku yi addu'a, ku tara kuɗin ku, ku kai shi ya muku tenuwan farko. In ya gyara ya ci gaba, in bai gyara ba ku dawo da shi gida, shi ma ku kawo wani. Wannan ni ita ce kira na ga matasa. Akwai nagartattun mutane, kuma wallahi ko Hamza Al-Mustapha ban taba ganin sa ba, amma manufofinsa nake ji. Kuma ni a cikin su ni ban ga mai dama dama irinsa ba. Duk wanda ka taba, ka kiyayi kanka, duk wanda ka taba. Ballantana ma abun bakin ciki, abun takaici, dan arewa jahili shashasha wawa ya ce wai zai je zaɓi Obi. Har kaga ɗan arewa jahili wawa dabba wanda bai san kansa ba, wai ce zai je zaɓi Peter Obi. Ka cika cikakken tinkiya, ya rage ne a ka cika cikakken jaki tinkiya. Abin da ya kamata shine a fara baka dusa da ruwa, shine kawai abin da ya kamata. Ban yi tsammanin mai lafiyayyen hankali zai zo ya mana tallan Peter Obi a arewacin Najeriya ba. In ka manta, mu ba mu manta ba. Ka tuna abin da ya faru? Abin nan ko shekara 4 ya kai ne kan? Bai kai shekara 4 ba, lokacin da aka kama mutanenmu, aka ci mutuncinsu, aka ya galgala su, ya fito ya bi mutanensa ya zage mu mutanen arewa, ya ci mutuncinmu da matanmu da 'ya'yanmu, ya yabe mu a matsayin shara. Kuma yanzu saboda kai jahili ne, tinkiya ne kai, wawa ne kai, ka zo kana mana tallansa. Saboda haka ba mu ba jam'iyyarsu, ba mu ba jam'iyyarsu.
Yawa. Saboda haka arewacin Najeriya mu tana zuciyar mu, musuluncin mu na zuciyar mu. Amma ni shawari na ga matasa, wannan gwamnatin ba fa za mu ga bayanta ba sai mun mallaki voters card. Abu na farko kenan. Abu na biyu, sai mun ɗauko guguwan canji. Guguwan canji sai ta kaɗa tun daga sama har ƙasa, tun daga shugaban ƙasa har kansila, babu wanda zai je. Ai haka aka yi wa APC, haka aka yi wa APC. Saboda haka ku kawo canji. Ba maganan ba za a iya ba, ku ne za ku iya kuma za ku yi. Mu ne ƙarfinsu, su ne rauninmu. Suna da mu, mu muna da Allah. Yadda Allah ya kawar da gwamnatin PDP a baya ya kawo na APC kuma da ƙarfin talakawa, to in kun tsaya da gaban ku za ku iya kawo wata jam'iyya kuma ku tsayar da ita, kuma wallahi za ta yi, wallahi za ta yi. Saboda haka ya ƴan uwa, wannan abin da yake faruwa, wayannan la'anannun ƴan bandit tsinannu wayanda suka saka al'ummar musulmi a gaba na arewacin Najeriya, idan za su shiryu Allah ya shirye su, in ba za su shiryu ba Allah ya mana maganin su. Kuma mu ba ma neman sulhu da su, ba ma neman sulhu da su, ba ma neman sulhu da su. Saboda haka abin da ya kamata shine a ɗauki mataki a kansu, ɗauki mataki a kansu kawai. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu, Allah ya ɗaura mu akan daidai. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa mu wanye lafiya. Ina ga wannan shine insha Allah ta'ala dan takaitaccen saƙon da nan isar. Ina fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Al'umma mu tsaya akan tarbiyyar ƴaƴanmu, mu sani Allah madaukakin sarki zai tambaye mu. Ku yi ƙoƙari wajen kada ƴaƴanku zuwa makaranta. Yayin da baka da ilimi, to ka ɗauki ɗanka ka kai shi makaranta, a samar masa da ilimi. A yanzu matasa sukan zauna, in yaro ya gama islamiyya ya ce wai bai sata, bai shaye shaye, to a bashi. To nan gaba su waye za su zamo iyayen? Ire-iren su ne wanda ba ilimi. Ka zo ka ɗauki ‘yarka ka ba wa tunkuye, ya je yana jibganta a gida, saboda jahili ne, ya gudu a islamiyya tun yana aji 3, an ce babansa ya ce bayi shaye-shaye, saboda haka bai da matsala da shi. A matsalan yaro dan bayi shaye-shaye baya sata ba shi ke gwada yana da tarbiyya ba. A ka bashi ilimin addini tukunna. To iyaye da yawa sun zata wai yau idan aka ce yaronsa bayi shaye-shaye baya sata, shikenan mutumin kirki ne. A'a, tilasta shi yayi karatun addini, tilasta shi yayi karatun boko, tilasta shi yayi sana'a, tilasta shi akan kasuwancinka, sai ka gina rayuwarsa, ka gina ruhinsa, ka gina addininsa. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Guguwan canji za ta motsa insha Allah ta'ala, kuma in Allah ya yarda sai mun canja su, insha Allah sai mun canja su. Ba za mu zo yadda wani yake faɗa ya ce kun ci taliya yanzu kuma gashi an zo ana danna matan ku ba. Saboda haka duk gwamnatin da ta yi sake har aka zo ake danna matan halali ana zina da su, wannan gwamnatin sai ta koma gida, kowace ce ita, in Allah ya yarda. Yawa. Saboda haka daga kan rogo da shara da sauransu duka sai sun tafi in Allah ya yarda. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah kuma ya sa mu wanye lafiya. Ina ga insha Allah a nan zan dakata. Allahumma alimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal والغنى. Ina ga kafin mu yi addu'a akwai tambaya ne? Okay, to akwai tambayoyi, Malam Mariya karanta mana insha Allah.
Alhamdulillah. Masha Allah, la quwwata illa billah. Malam, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Allah ya biya. Muna buƙatar addu'o'i game da malam, Allah ya ƙara masa fasaha kuma Allah ya ba shi kariya.
Amin. Allah ya ba mu kariya
Kara malamin mu har isar da sako muka fahimci addini aka kafa irin mu a ko ina a duniya. Da haka shi ma Allah ya ba shi kariya har ya isar da sako Allah, Allah ya karɓi rayuwar.
Amin.
Abin da ke tafiya kai tsaye, Allah ya saka da alheri ma duk waɗanda ya samu halartar nan domin ya ƙaru da addinin sa. Kai tsaye akwai tambayoyi sun kai guda biyar domin ƙaruwa. Da haka malam ya buɗe akwai tambayoyi biyar na takarda, an samu da baki daga ba to da shi.
To bismillah, muna ji malam.
Bayan malam ya yi magana game da karatun Qur'ani da ake buɗe taro da shi.
Na'am.
Wanda biɗa ne, sabon abu ne.
Sabon abu ne wanda la asala. Na'am.
Duk abu da yake biɗa Allah bai karɓa.
Na'am. Na'am.
A tambaya na farko shi ne, idan an ga mai karatu zai zo gurin karatu, bai zo da wuri ba, za a iya fara karatu Qur'ani domin samun mutane nutsuwa na kan su yi shi?
Na'am. Na'am. Masalan kun ji tambayan, mutum ne sai aka ga mai karatu ne zo zai yi karatu, sai bai zo da wuri ba, sai a ba da dama a ce karanta wa mutane Qur'ani don su samu sakina a wajen. Wannan babu laifi a kai. Ai shi wannan daban da a fara karatu a buɗe shi da karatun Qur'ani. Sai babu laifi dan idan an sa wani yayi nasiha ko kuma an sa wani yayi karatun Alqur'ani, wannan babu laifi a kansa. Muna magana ne akan cewa duk wani taro da za a yi ya zama buɗe taron da mene? Da addu'a ko da karatun Alqur'ani.
Malamai suka ce wannan bai da asalin an ɗauke shi a matsayin addini har an yi za a samu lada ma biɗa ne, kamar yadda Dr. Sheikh Abdul Aziz Al-Afifi ya faɗa akan wannan, Abdulrazak Al-Afifi ya faɗa wannan. Wannan kenan. Allah ya samu dace. Na'am.
Allah ya saka da alheri. Tambaya na biyu shine karatu da malam yayin yadda matasa suke ɗaura aure na lalata wanda bai dace da karantarwar Suke neman waliyai wanda ba su cancanta ba.
Amin, amin. Wanda bai dace da karantarwar manzo Allah ba.
A fito an samu suna cewa la nikahu illa bi waliyyin.
Na'am, la nikaha, na'am.
Da adlu.
Eh, wa shahidi.
Kuma shaida adlu da aka da shaidu adalai. Shi yanzu shaidu da suke kalla musu sauran aure matasa din, in dai ba zama adalai ba, auren zai karɓi kuwa?
A to ai shi ba ma wali ba ne wanda ya ɗaura auren. Waye wakilta shi? Ai muna magana ne akan babanta na raye, baya halatta ta daura auren kanta ko yayanta ya ɗaura aurenta sai idan an wakilta shi. To yayin dan wiwi ne, dan ƙwaya ne, dan ayis ne, dan moringa ne. Shan moringa haramun ne, ka san. Moringa da kurkura haramun ne, a daina sha matasa. Saboda moringa tana sa zayon. Duk abin da ke sa zayon kuma haramun ne, matukan na bugarwa. Saboda haka kiyaya, kuma yana taba lafiyan hankali, ka tambayi likitoci da ka ji. Saboda haka shan moringa bai da asali, moringa na kadawa na ƙwaya da ake sha a kada kai ɗin nan. Ba ina magana kan moringa zogale na abinci ba. Yawwa. So saboda haka abin da yake tabbatacce shine idan aka samu dan ƙwaya ya ba da auren kanwansa, auren bai yi ba, sai a kama shi a masa bulala 30 a wajen yan kwamiti a matsayin ladabi, kuma auren bai yi ba, nikahun fasid ne, wato ainihin nikah ne wanda yake gairu akadi, ya dauru ba. Saboda haka ba aure, ba wani maganan aure malam. Allah ya sawaki. Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin, amin.
A tambaya na gaba, kamar yadda malam ya magana game da walima, ya shajja cewa a dinga walima da
Na'am, a dinga walima da nama.
Nama.
Na'am.
Nan da ake walima da matan taliya ba a yanka nama ba, na lafiya ta rabu da yi ko da shi ne.
Na'am.
A walima asali cin abinci ne.
Na'am.
Yaya matsayin nasiha da ake gaita malamai su yi amfani da dama don tunatarwa ga an taru?
Na'am.
Nasiha da suke shi ma zai iya samun mazauna.
Nasihan da malamai suke a wajen walima shi ma bayi da asali, ba shi da asali, amma shi ba a jingina shi zuwa ga addini akan an yi shi a matsayin wani jigo ne na addinin ba. Abin da aka samu magabata suna yi shine kawai akan ci abinci shikenan a tashi a tafi a watsi. So amma malamai suke cewa in ba a jingina shi zuwa ga addini a matsayin an yi za a samu lada ba, to babu komi akai, babu laifi dan an tunatar da mutane a matsayin wa'azi. Shi wa'azi halal ne a ko ina, shi wa'azi halal ne a ko ina. An gane wannan? Yana da bambanci da sauran bidiyoyi wanda muka yi magana a kansu. Allah ya samu dace. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Kai tambayan bai cikin tashin karatu, amma an tura daga wannan.
Na'am.
Cewa Allah ya saka da malam da alheri, kuma Allah ya yi shi ya yi Allah ya ƙara sa. Yake cewa tambaya na gaba shi ne, menene hukuncin mata daga an sake ta sai ta fita a gidan, ce za ta fita kawai ta kwashe kaya daga an mata shika ɗaya a ranar akwai sauran shika?
Na'am.
Ko kuma mijin da daga ya sake ya ce mata dole ta fita a gidan kawai a lokacin ba akwai sauran shika.
Na'am. A hukunci a shari'ar musulunci, askinuhunna min haisu sakantum min wujdikum. Abinda shari'a ta yi magana shine idan aka saki mace shika ɗaya yana matsayin talaqu bai nuna sugura, talaqu bai nuna sugura, shika biyu. Wannan duka idan an saki mace ba ta fita a gida. Ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa asul idda wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Ina fata an gane. Saboda haka in an saki mace shika ɗaya takan zauna a gidan ne sai dai idan akwai barna. Sai zamana ya sake ta bata jin maganarsa, tana masa rashin kunya, tana tara masa yin iska a cikin gida. To ta zo da fahisha kenan. To babu laifi sai mene? Sai fita ita a gida. Amma idan an saki mace shika ɗaya ba musulunci ba ne ta fita a gidan. An gane? Ta zauna ta yi iddanta na wata 4, na wata 3 kai, ko kuma tsarki biyu. An gane wannan? Daga nan idan bai dawo da ita ba to ya ta koma gidansu ta samu miji ta yi aure, ko kuma daga bayan sun daidaita sai a zo a daura musu wani aure na daban. An gane? Sadaka talaku bai nuna sugura shika ɗaya shika biyu ba shi halatta fitar da mace a cikin gida. Sai dai inda barna ko ta ɗauki makami a kansa, ta ɗauke shi ta bi shi da wuka ya sha da ƙyar, sai mata shika nawa? Shika ɗaya. Da ya mata shika ɗaya za ka zo to ta zauna a gidan kuma za ta sake wasa wukan da daddare. A gani in ba kana da gora mai kyau kuma kai ma Kai ma dan kwamiti ba ne, akwai damuwa. To saboda haka kaga babu laifi sai a sata ta koma gidansu, sai komai ya daidaita daga nan insha Allah ta'ala, sai a dawo da aure din insha Allah. Saboda haka baya halatta wannan insha Allah ta'ala. Ƙarin bayanin da zan yi, na yi ishara musamman akan maganan wanda ya kamata matasa a Najeriya su tsayar. Na yi ishara akan Mejo Hamza Al-Mustapha. Babu sanayya tsakanina da Mejo Hamza Al-Mustapha ba, kuma ina wa'azi ne na yi magana akan sa ba ne dan ya sanni ko kuma ya neme ni ba, ko ɗaya ba akan wannan nake ba. A'a, nagartan maganganunsa da abin da muke mene muke hange ne yasa na yi magana akan sa. Saboda haka da shi da wakilansa gaba ɗaya, ko da sako zai kai masa, ba ma bukatan dole sai sun san mu. Iyaka kawai ya fito, matasan Najeriya su tsaya masa. Wannan shine ni sakona. Ba na bukatan dole sai an neme ni, dan da yiwuwar ko an neme ni ba zan je ba. Amma abin da nake da buƙata shine ya fito ya tsaya, kuma matasan Najeriya su tsaya masa, ko kuma ku tsaya masa tare da matanku da 'ya'yanku, ku jajirce a tsaya tsayuwar daka sai mun kawo shi. Ina fata an gane. Wannan shine shawari na. Ba kira nake yi domin wani dan siyasa ya nemi zama da ni ba, dan idan an gama ce ga kasanka ba. Wannan baya cikin tafiyar mu, kuma baya cikin da'awar mu. Kira muke akan matasa kawai su waye, su san gida suka dosa. Da haka ko ka gayyace mu, muna ma albishir da ba za mu je ba, amma ga saƙonmu akan ka zuwa ga matasan Najeriya. Magoya bayan Mejo Hamza Al-Mustapha, ku fito, ku daina ɓuya, ku fito kamar yadda sauran suke fitowa. Ku fito ku tsaya, matasan Najeriya su lashi takwabin kawo ka. Guguwar canji ta fara kaɗawa. Idan ta kaɗa, insha Allahu, in mun kawo ka, ka kyautata mana, ka tsayar da security ya tsaya da kafansa, ka yaƙi 'yan bandit, zaman lafiya ya samu a Najeriya, aka daina satan manmu, aka daina eban kuɗinmu ana wasoso da shi, manja ya sauka, ya zawo jarka guda ya zamo 1,500, aka yi ta aure. Man fetur ya koma lita ɗaya 200. Mudun fulawa ya koma 150, taliya ya koma naira 70. Eh, matasa. Saboda haka mudun shinkafa ya dawo naira 150, taki ya koma buhunsa naira 1,500. Saboda haka mu iya kiran mu kenan, abinda muke da buƙata kenan. Buhun siminti ya koma naira 1,000 ko 1,500 ko 2,000. Kudin hayan gida ya koma naira 10,000 a shekara. Wallahi in ka so har Mahadi ya bayyana kai ta yi. Ɗan Najeriya ba ruwansa da mulkinka, shi dai yaya za a yi ya ci abinci, ‘ya'yansa ya zama suna karatu lafiya lafiya, yaya za a yi mu kwanta lami lafiya, kowa gari ya waye tafi neman abincinsa, ba ruwanmu da mulkin da kake yi. Iya matsalan ɗan Najeriya kenan. Saboda haka ka sama mana tsaro, ka saukar da abinci, taki yayi sauƙi, mu yi noma lafiya, zaman lafiya ya samu a Maiduguri, ya samu a Zamfara, ya samu a Bauchi. Man da muke da shi a arewacin Najeriya a fitar mana da shi lami lafiya, komi na ma'adanan ƙasanmu ya dawo kuma mu amfana da shi. To insha Allah ta'ala, in kaga daman ana tenuwa 500 ka yi yawa, iyakar ta kenan. Ai matsalar kenan. Bayan ita akwai wani ne, malam? Babu, babu, babu komi bayan wannan. Saboda haka ni kira na kenan, duk wanda zai yi magana ya yi magana a iya maganan da dai. In kuma ka je ka ƙara, to kai da maganan ka wadda ka ƙara, kuma in ka mun abin da ban faɗa ba, to za mu tsaya gaba ga Allah ni da kai. Wannan kenan. Saboda haka wannan shine sako na, kuma ina muna fatan saƙon ta kaiwa Mejo Hamza Al-Mustafa, Allah madaukakin sarki ya bashi ikon tsayuwa. Kuma ya kamata gaskiya matasan Najeriya, matanmu da 'ya'yanmu da sora da tsofinmu da kowa, yadda muka yi wa Buhari a APC, mu tashi mu tsayar da wannan bawan Allah. Mu yi ƙoƙari mu kawo shi. In ya mana ya kamata ya ci gaba, in bai mana ba mu sauke shi, ya je ya koma mu ɗauko wani. Allah ya sa mu dace. Na malam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Game da Qur'aniyun ne wanda suke
Game da 'yan da'awan
wanda suke da'awan hadisi na Allah sallallahu
Qur'ani ƙarya, Qur'ani, 'yan da'awan Qur'ani zalla na ƙarya.
Alaihi. Mai tambaya ke cewa duk wanda ya fassara Alqur'ani da yare, da wani yare ba Larabci ba, kamar Hausa, To ya zamo annabi kenan da nassin Alqur'ani mai girma a cikin suratul Ibrahim.
Na'am, wa ma arsalna.
Wa ma arsalna cikin malaka ba.
Wani bayani yake ce duk wanda ya fassara Qur'ani da wani yare wanda ba Larabci ba, to kaga ya zamo kaman annabi kenan. Wa ma arsalna min nabiyyin illa bi lisani li yubayyana lahum. To ya zamo li yubayyana lahum shi ma kenan. Yan Qur'ani zalla ko ake tambaya ku ba da amsa. Ta yaya za a yi a samu haka? Eh, kaga haka ba zai samu ba. Kuma mun san babu annabi bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila anqalabtum ala aqabikum man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzillahu shakirin. Ma kana Muhammadun kai aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Shine wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran. Annabi ya ce wala nabiyya ba'adi, babu annabi a bayan manzon Allah. Saboda haka muna addu'a Allah ya shirye mu, ya shirye da su gaba ɗaya. Wannan ƙasa ta mu, halin da muke ciki, Allah ya kawo mana doki. Wayannan shugabanni Allah ya canja mana su da wanda ya fi su alkhairi. Guguwar canji Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana da ita wajen sauke kowa daga cikin wannan gwamnati domin ya koma gida don mu samu canji na ƙwarai. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ina ga sai mu dakata haka ko? Ko akwai masu tambayan baki? To, kai ka fara daga hannu na baya. Na'am malam, a taƙaice.
Malam, ina so tambaya ne.
Na'am, tambaya ne akan me?
Akan mutumin da ya yarda da cewa almajiri zai iya ganin masa wata.
Mutumin da ya yarda akan almajiri zai iya ganin wata.
Eh, zai iya ganin wata, amma bai yarda da sarkin musulmi akan cewa shi ya ga wata ya yarda.
Zai ɗauki azumi ba.
Amma almajirin da yake tafiya.
Kun ji tambayansa? Ya yi magana ne ce, me hukuncin mutumin da yana ganin almajiri zai iya ganin wata a gare shi, amma bai da sarkin musulmi ya ga wata ya sanar ya faɗa ya ɗauki azumi ba? To, hukunci a shari'ar musulunci, muna magana akan shari'a ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya faɗa akan ganin wata shine sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yatihi fa in gumma alaikum faqdiru qadra. Ku yi azumi da ganin wata, ku ajiye da mene? Da ganin wata. In ta ɓuya muku ku cika 30, daga nan ku yi sallah, ko kuma daga nan ku ɗauki azumin ba a gani ba. Wannan shine maganan Annabi. Kamar da ka tambayi yadda hawan Qur'ani zalla, ina ayan da tace a ga wata ayi azumi? Ina ayan take? Eh, Allah cewa shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan zuwa ƙarshe. Amma ayan tace Allah madaukakin sarki ya ce a ɗauki azumin an ga watan? Labarin watan aka bayar. Kaga wannan ma da aiki matuka sosai. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ummatan ummiyya la naktub wala naqra. Sai ce ash-shahru hakaza fa hakaza. Yace mu al'umma ne wanda ba ma iya gani, yana nufin shi ya gani ya karanta ko kuma ya gani ya rubuta. Yace to wata a wajen mu musulmai shine ana yin 29, ana yin 30. Saboda haka malam, in aka ce maka an ga wata, ka ɗauki azumi. Kuma azumi yana yin da mutane suke azumi ne. In aka ce maka ba a ga wata ba, ka ajiye sai an ga wata tukunna kafin ka yi. An gane? An ce an ga wata za a ajiye, za a yi sallah, ka yi sallah tare da mutane. Idan kai ka gani ka je aka maka interview, ba a yi da interview ka ba, shikenan. Kai kana iya mene? Ka cika azumin tare da mutane, ko kuma kai ka ajiye kai kaɗanka. Shikenan. Ka yi sallah ma tare da wani? Tare da mutane. Dan ana yin sallah ne dan da mutane suke sallah. As-sawmu yawma tasumun nas wal fitru yawma tuftirun nas wal adha yawma tudahun. Yawa, akan yi sallah ranar da mutane suke sallah, ayi azumi ranar da mutane suke azumi, ayi lahiya ranar da mutane suke lahiya. Saboda haka ya ƴan uwa, wannan mummunar fikira ta raina sanarwar sarkin musulmi alhalin an tabbatar da gaskiyansa, wannan ba daidai ba ne. Sarkin musulmi idan ya bincike tabbatar da an ga wata, za mu ɗauka. Idan ya ha'ince mu, ya rage nashi, daidai ya gaban Allah. An gane? Wannan kenan. Amma idan ya tabbata an gani, wasu sun gani kuma ya tabbata, to shi ma ya ji tsoron Allah ya sanar da mutane an gani. Ba lalle sai ya haɗa mu ya manna mu da me ba da ƙasar Saudiya ba. In an gani, ya ji tsoron Allah ya ce wa mutane an gani. In an ba a gani ba kuma, shikenan, ba a gani ba. Allah ya sa mu wanye lafiya, Allah ya shiryar da mu. Na'am malam. Tambaya ne zuwa ga 'yan Kalakato. Tambaya uku, to ka takaita. Na'am. Na'am.
Wani aya ne ta ba da adadin azumin watan Ramadana?
Ayan da ta ba da azumin watan Ramadana ayi 30 ko 29 shi ake nema.
Na biyu.
Na'am.
Kirista in zai shiga musulunci, ana ba shi kalmar shahada.
Na'am. Ana ba shi kalmar shahada, an ji mana musu wannan. Babu ayan kalmar shahada lakana masa, babu shi a cikin Alkur'ani.
Kawo mana ayar da ta haramta cin kare, kuma muna son mu ga ya fara cin kare.
Ayan da ta haramta cin kare, a wannan an taba samu a Kaduna, wani ɗalibin su ai ya yanka a suna yi romansa. Ko ba ku ji labari ba? Suna ne ɗansa, aihuwa aka masa, ɗa namiji. Ya ɗauko kare a Kaduna ya yanka. Aka yi roma, aka raba buredi, aka lashe. Suka taso masa, ya ce a kawo ayan da ta haramta cin kare. Babu. Kuma sun ci agwagwa, ina ayan da ta ce a ci agwagwa a cikin Alkur'ani? Ina ayan da ta ce a ci kaza? Talatalo. Duk wayannan akwai su wanda babu su, sai dai Allah madaukakin sarki ya samu dace, sai ka zo hadisi ya katara. Allah ya shiryar da su, Allah ya shirye mu gaba ɗaya, Allah ya samu akan tafarki na ƙwarai. Malam, mu takaita, malam kai haƙuri, lokaci ya ja sosai. Ina ga insha Allah ta'ala mu tsaya haka, muna neman kusan 9:30. Abinda muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kuskure da muka yi, Allah ya yafe mana. Ya jama'a, mu koma zuwa ga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Musulmai a ƙasar Hausa, ku guji kirkiro bidi'o'i kuna jingina su zuwa ga addini. Ya kamata ku sani addinin musulunci ba na Hausawa ba ne kawai. Addinin musulunci addinin Allah ne, inna dina inda Allahi al-Islam. Kuma addinin musulunci ana ɗaukan sa ne a cikin Qur'ani da hadisi. Taraktu fikum saqalaini ma in tamassaktum bihi lam tadillu min ba'di, kitab Allah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma alimna ma yanfa'una wa zidna ilma. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. Allah ya albarkaci wannan mutanen wannan anguwa. Allah madaukakin sarki ya ƙara mana shiriya akan shiriya. Allah ya daura mu akan daidai. Kurakuran mu Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allah ka sa mu mutu da kalmar shahada. Allah ka azurta mu da mutuwar shahada. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai wani lokaci idan Allah ya kai mu cikin rayayyu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Amin, amin. Na.